Rawar da muke so ta taka musamman shine ta zauna da 'ya'yanta, ta wayar musu da kansu, su fahimci manufa ta wannan gwamnati, su fahimci cewa duk abin da ya kamata a yi da su za mu iya tafiya. Abokan tafiya ne, ba mun zo mu kalla ba gaba ba ne, ba mun zo mu ci mutuncin kowa ba ne. Ta fahimtar da su cewa aiki ne wanda za mu yi na taimakon al'umma, na taimakon jiha, kuma da inganta ilimi a cikin wannan jiha. Idan suka samu wannan kyakkyawar fahimtar, to duk abin da ya kamata a yi na daidaita al'amura domin a yi abu akan tsari da doka, to zai kawo mana ci gaba a cikin al'umma. Rahmatullahi wa barakatuhu. Hukumar ma'aikatar ilimi, fasaha da kimiyya ta jihar Zamfara tana shaida ma al'ummar jihar Zamfara, musamman ma a hukumomin da ke gudanar da ilimi ga makarantu masu zaman kansu, cewa daga ranar 16 ga wannan wata mai hita, wato Litinin kenan mai zuwa, in Allah samu da lafiya, zuwa ranar 6 ga watan 11 na wannan shekara, za ta ƙaddamar da gudanar da sabunta lasisi na waɗannan makarantu. A halin yanzu muna amfani da wannan dama mu shaida ma al'umma da kuma su wayannan masu wayannan makarantu cewa an dakatar da lasisin su na gudanar da waɗannan makarantu da suke gudanarwa. A hukuma ko kuma ma'aikatar ilimi ta yi wannan ne saboda ƙoƙarinta na ganin cewa an inganta lamuran ilimi a cikin jihar Zamfara baki ɗayanta, ba ɓangaren gwamnati kawai ba, har da su waɗannan masu makarantu masu zaman kansu, domin a tabbatar da cewa 'ya'yanmu sun samu ingantaccen ilimi bai ɗaya. Bugu da ƙari, dalilin da ya samu aka yi wannan, aka ɗauki wannan mataki na ma'aikatar ilimi shi ne cewa ganin yadda ma'aikatanmu da suka je waye suka duba ayyuka kuma da kuma ƙorafe-ƙorafen iyaye wanda suka bayar na ganin cewa akwai matsaloli da ake fuskanta dangane da gudanar da waɗannan makarantu masu zaman kansu. Daga cikin waɗannan matsaloli da ake fuskanta wanda kuma ya kamata a ce an yi gyara a kansu, akwai na ɗaya, gudanar da waɗannan makarantu ba tare da ƙa'idojin takardun da ya kamata a ce makarantun nan sun tanada ba. Na biyu kuma, gudanar da waɗannan makarantu ba tare da an samu yardar hukumomi waɗanda suka shafi waɗannan al'amari ba, waɗanda suka haɗa da masu kula da kiyaye lafiya, kiyaye inganci da kuma kiyaye yanayin da makarantun ya kamata su yi aiki. Na uku kuma, ana amfani da lasisin gudanar da waɗannan makarantu ba bisa ƙa'ida ba. Alal misali, mutum ne za a bashi lasin guda na cewa zai gudanar da makaranta mai zaman kanta ta naziri, amma sai amfani da wannan lasin ɗin ya ƙirƙiro firamare, ya ƙirƙiro makarantar sakandare karama, kuma ya ƙirƙiro makarantar sakandare babba, wanda ya saba ma ƙa'idodi abin da ya kamata a yi. Abu na huɗu, ana buɗe makarantun nan ga wurare da ba su cancanta ba. Idan za ka ga an buɗe gareji ko an buɗe shago an wanda ba wuri yadda ya kamata ba, amma sai a ce ana gudanar da karatun ilimi na zamani da kuma na addini a waɗannan wurare, wanda bai dace ba. Na biyar, akwai haƙoƙa na haraji da ya kamata masu gudanar da waɗannan makarantu su riƙa bayarwa zuwa ga gwamnati da ta jiha da ta ƙaramar hukuma, amma ba a yin wannan. Sa'annan kuma waɗansu ma suna gudanar da waɗannan makarantu ba tare da sun sabunta lasisin su ba, ko kuma waɗansu ma ba su ma da lasisin ɗin, suna kawai gudanar da waɗannan makarantu ne don ganin cewa kamar hukuma ba ta da masaniya akan wannan abubuwa da suke yi. Sannan waɗansu suna cajin iyaye kuɗaɗen da suka fita hankali don ganin cewa babu wata hukuma da take kulawa da su, don a ga cewa an tabbatar da an yi ma iyaye adalci akan waɗannan kuɗaɗe da ake cewa su biya domin 'ya'yansu su samu ilimi. Sannan na takwas, wanda ana buɗe makarantun nan ba a bin ƙa'idodin da ya kamata a buɗe. To, duk da sanin cewa ita hukumar ma'aikatar ilimi ta jiha tana godiya ƙwarai da gaske ga wannan ƙungiya ta masu gudanar da makarantu masu zaman kansu, ganin haɓasan da suka nuna da kuma ƙoƙarin da suka yi na ganin cewa ilimi bai durƙushe ba gaba ɗaya a cikin jihar Zamfara.
Musamman wancan lokaci na baya na waccan gwamnati da aka samu matsalolin an rufe makarantu na wani dogon lokaci na watanni ba tare da an yi karatu ba, amma su suka ci gaba da gudanar da ayyukan ilmi, wanda shi ya sa mafi yawancin iyaye suka yi amfani da wannan damar suka kai 'ya'yansu waɗannan makarantu masu zaman kansu domin ganin cewa ilimin yaransu bai taɓarɓare ba. Amma duk da haka muna kira da cewa a sani ya kamata makarantun nan su kiyaye da dokoki da ƙa'idodi na waɗannan makarantu nasu da suke gudanarwa. Don haka ma'aikatar ilimi take amfani da wannan dama nata na mai kulawa da kuma saisaita ayyukan waɗannan makarantu na wannan da cewa mun gayyato su, mun zanna tare da su, mun tattauna matsalolin da ake fuskanta, kuma mun faɗa ma junanmu gaskiya al'amari cewa ya kamata mu zo mu haɗa kai da junanmu mu ga mun inganta wannan sha'ani na ilimi na jihar Zamfara, domin ilimi ne na 'ya'yanmu. Kuma mun samu yarda da juna akan cewar insha Allahu za mu yi aiki kafaɗa da kafaɗa domin mu tabbatar da cewa an inganta ilimin yaranmu. To da wannan ne muka yanke hukuncin cewa mun dakatar da dukkan lasinsi na kowace makaranta mai zaman kanta, wanda in Allah ya so ya yarda daga ranar Litinin mai zuwa 16 ga watan wannan wata da muke ciki za a fara ba da sabon lasin wanda zai taimaka wurin ganin cewa an gudanar da abubuwa kamar yadda ya kamata bisa tsari da doka, ba yadda ake yi ba can yadda aka fito ana abu ayyuka kara zube. Don haka muna kira ga wayannan ƙungiyoyi, wannan ƙungiya da kuma 'ya'yanta masu makarantu masu zama kansu, da su sani cewa duk abin da ya kamata a yi na inganta abubuwa mun yi tsare-tsare da su. Haka kuma mun haɗa kwamiti mai ƙarfi wanda zai taimaka ya ga cewa an yi abin da ya dace, kuma akwai wakilci daga sassan da abubuwan suka shafa, har su kansu wannan ƙungiyar tasu akwai wakilai daga cikinsu waɗanda suke cikin wannan kwamiti wanda za su gudanar da wannan ayyuka nasu na ganin cewa an inganta ilimin jihar Zamfara baki ɗaya. Da haka muke ƙara nuna miƙa godiyarmu a matsayinmu na ma'aikatar ilimi na jihar Zamfara zuwa ga wannan ƙungiya da muke aiki tare da ita domin inganta ilimin jihar Zamfara, kuma muke kira gare su su ƙara ba mu haɗin kai da ƙwarin gwiwa mu ga cewa mun kai gaci, mun taimaki yaranmu sun samu ingantaccen ilimin da in Allah ya so ya yarda za a yi alfahari da jihar Zamfara baki ɗaya. Yanzu zai kasancewa ganin da ake yi muna baya ga harkar ilimi, mun haɓaka, mun zo mun cimma matsayin da za a cewa muna gogayya da jihohin da ake ganin cewa sun riga sun shiga kan harkar ilimi. Za haka muna godiya gare su, muna kuma fatan in Allah ya so yarda za mu yi wannan aiki tare cikin haɗin kai, cikin fahimtar juna, kuma mu cimma nasara da yadda Allah. Ina godiya da gare ku da dukkan haɗin kai da kuka bayar a baya da wanda kuke bayarwa yanzu, kuma ina godiya ga wanda za a bayarwa zuwa gaba.
Gashi a yau wannan ma'aikata ta ilimi ta dakatar da lasisi na su ma'aikata makarantu masu zaman kansu. Ko me yasa ma'aikatar ilimi ta ɗauki wannan mataki?
Abin da yasa wannan ma'aikata ta ilimi ta ɗauki wannan mataki, ganin cewa akwai buƙatar a daidaita kyautatuwar ilimi a jihar Zamfara. Kamar yadda na faɗa ga bayani na Turanci kuma na shi a Hausa, shine cewa an samu matsaloli waɗanda suka shigo a wajen gudanar da waɗannan makarantu, wanda za ka ga cewa ana gudanar da makarantun nan ba bisa ƙa'ida ba, wasu daga cikinsu, ba ina cewa duka ba, wasu daga cikinsu. Kamar yanzu misali da na baka, na ce mu a nan a ma'aikatar ilimi muna da ƙididdiga na makarantun nan guda 450, amma kuma bincikenmu da muka tura aka bincika sai muka gano ashe har akwai makarantun da har 761, kaga kusan makarantu 311 ba sa cikin rekod ɗinmu wanda zai nuna cewa akwai wannan makarantu. Kaga ana ta gudanar da abun nan, ma'aikatar ilimi ba ta san abin da ke gudana ba, iyaye kawai sun kai yaran su, ba mu san ingancin ilimin da ake bayarwa ba. Kaga dole sai gwamnati ta shigo ta duba ta tabbatar da cewa ba a cuci iyaye ba akan kuɗaɗen da suke biya na 'ya'yansu, kuma ba a san cewa wani irin ilimi ne ake ba 'ya'yan nan. Akwai waɗansu matsaloli suke biyowa idan ba a san abu ba, sai abubuwa na ɓatanci su ta shiga. Alal misali, ɗaya daga cikin abubuwan da suka faru, idan ka tuna Kano an yi irin wannan, aka zo aka wani kawai ya zo tsayar da makaranta ya gudanar da yamma, daga ƙarshe me ya faru? Ya ɗauki ɗiyar mutane ya je ya kashe ta, ya daddatse ta, ya sa ta a cikin buhu ya je ya ruhe ta. Hukuma ta ilimi bata sani ba, Mutane ba su sani ba sai da bincike na hukumar bincike na 'yan sanda suka je suka binciko, sannan bayan an ga kwanaki ba a gane ta ba, sannan aka gano cewa ai malamin da yake karantawa kuma shugaban makarantar nan da yake gudanar da wannan makaranta mai zaman kanta shine yayi wannan aika-aikar wanda ya kawo wannan matsala. To kaga da wannan dole sai hukuma ko gwamnati ta sa ido ga irin wannan makarantu, ta tabbatar da cewa dole sai a yi su. Shi yasa ma muka yanke shawarar cewa za mu gayyato mu sawo shugabanni, sarakuna da hakimai su tabbatar da cewa duk wanda zai kafa makaranta a cikin yankin su, to sun samu izini, sun san kowane ne zai gudanar da wannan makaranta kamin a bashi lasin wanda zai gudanar da wannan makaranta.
Ka faɗi adadi ko kuma wa'adi wanda za ku yi daga ranar 16
Zuwa 6 ga watan Nuwamba.
Wato ina ganin wa'adin sati 2 kenan.
Uku.
Sati 3.
Sati 3 insha Allah.
To idan wannan lokaci ya cika, makaranta ba ta zo ta yi lasin, wani mataki za ku?
Akwai kwamiti da mun ka naɗa wanda mun ba da dama, kuma muna za mu yi aiki tare da ita wannan ƙungiya ta masu makarantu masu zaman kansu. Za mu yi aiki tare da su. Idan aka zuba wannan, to za mu rufe wannan makaranta gaba ɗaya bayan sati 3, amma za mu zanna kuma tare da su mu sake ba su dama, mu ce to daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci yanzu ba za ku gudanar da makarantunku ba, amma mun ba ku daga wannan misali wata ɗaya ku je ku gyara takardunku, sannan mu ba ku buɗewa ta temporary, ta wucin gadi. To idan kuka cika wannan, to shi kenan. Idan ba ku cika ba, za mu rufe makarantar ne gaba ɗaya.
Waɗanne irin ƙa'idoji ne ma'aikatar ilimi za ta duba domin baiwa mutum lasisi?
To na farko, idan aka lura, ina ne za ka kafa makarantar nan taka, menene ingancin wurin, sa'annan menene ingancin azuzuwan da za a yi karatu, menene ingancin kayayyakin aiki wanda za a sawa na koyarwa, menene ingancin malaman da za su taho su gudanar da wannan makarantu. Kar mu manta wa'annan suna biyan, iyaye na biyan kuɗi ne, don haka babu dalilin da zai sa a ce mai wannan makaranta ba zai bayar da kayayyakin da za su inganta ilimin yaran nan ba, don ba kyauta ake musu ba. To don haka dole sai mun tabbatar da wannan inganci din. Sa'annan su wanda za su gudanar da wannan makarantu sai sun ba mu shaida cewa wannan wuri da ake da shi yana certificate of occupancy ko kuma right of occupancy. To ko da shi wanda yake gudanar da makaranta haya ce yake yi a makarantar, to wanda ya bashi haya sai ya kawo wannan shaida din, an hada da cikin takardun da za a kawowa, sannan a yadda a cigaba da gudanar da makarantu. Kamar yadda faɗa muku baya, za a ga cewa an buɗe garejin mota, an ce kuma makaranta ce, kuma ana karanta, kuma ilimi ake so a baya ingantacce. Wannan ya saba mu ka'ida da dokokin da aka bayar na ba da ilimi a ingance. Don haka duka azuzuwa idan za ka yi, sai an duba yawan yaran da za ka sawa a cikin azuzuwan, ba wai ka so ka su ba kamar abin da kamar ka sa sadin a cikin gwangwani, a'a, yaya za a yi a kula da su. Sa'annan za mu ga cewa duk abin da ya kamata a bayar, misali ruwan sha, ya za a samu ruwan sha mai inganci, yaya za a yi a wani ɗakunan ba haya wanda yara za su samu inganci su samu suna abun nan. Sa'annan yaya za a yi a ga cewa an kula da lahiya ta waɗannan yara da za su zo karatu. Duk waɗannan suna daga cikin ƙa'idodi waɗanda suna na a rubuce. Ƙa'idodin sun kai kusan 12 wanda sai an cika su kamin mu ga cewa an ba mutum lasin domin ya je ya gudanar da wani ayyuka da ya kamata ya na karantarwa.
A cikin bayanin ka kayi magana akan cewa wasu makarantun nan suna sa kuɗaɗe wurin suka wuce kima ga iyayen yara.
Na'am.
Yanzu wani mataki ita ma'aikatar ilimi za ta ɗauka domin ganin watakila saboda yanayin da ake ciki don a samu rangwame don a gudanar da harkar ilimi a wannan jiha?
Matakin da za mu ɗauka shi ne za mu kirawo su waɗannan mambobi na wannan ƙungiya, za mu yi zama da su na musamman, mu duba mu gani. Kamar yadda ce maka, mun rarraba makarantun nan mataki-mataki. Yanzu makarantunmu na nan jihar za su koma mataki huɗu. Da ya Allah zuwa gaba za su koma biyar idan aka fara zuwa na university, amma yanzu mataki huɗu. Mataki na ɗaya shine akwai mataki waɗanda kawai nursery, makarantar reno, su kawai suke gudanarwa. A wannan mataki suna da kuɗin da za a caje su daban ne. Mataki na biyu, waɗanda suka karantar da makarantun reno da na firamare. Mataki na uku, makarantun da suke gudanar da ilimi makarantun reno na firamare da kuma ƙananan sakandare. Sai mataki na huɗu shine makarantun da suke gudanar da ilimin makarantun reno, firamare, sakandare ƙanana da kuma manyan sakandare. Su ne waɗannan matakai. To don haka wanda yake gudanar da waɗannan matakai huɗu, bambanci abin da za a caje shi daban da wanda zai yake guda uku. Na mai guda uku ya sha bamban da na mai guda biyu, na mai guda biyu ya sha bamban da mai guda ɗaya. Yawwa.
To daga ƙarshe, wani kira za ka yi ga al'umma, musamman jihar Zamfara, saboda su ba ku haɗin kai da kuma waɗannan makarantun ne a zaman kansu, saboda wannan aiki ce da ake buƙata?
To na farko ina kira ga al'umma Su fahimci cewa wannan mataki da ma'aikatar ilimi ta ɗauka ba ta yi bane don ƙuntata ma wani ko wasu, ta yi ne domin kawo gyara da kuma samun cin gajiyar wannan ilimi da ake ba yaranmu. Babu amfani a ce ka biya kuɗi kuma a cikin wannan hali mai mawuyaci ka zo kana son yaron ka ya samu ingantaccen ilimi, kuma ya dawo a yi ba tulu ba ruwan daɗi, ba ka ga kuɗin kuma yaron ka bai samu ingantaccen ilimi ba, babu daɗi haka. Don haka muna kira ga al'umma su fahimci cewa muna wannan ne domin gyara, domin taimakon ilimi a jihar Zamfara, ko domin kuma taimakon mu ga cewa 'ya'yanmu sun samu ingantaccen ilimi a cikin wannan jiha. Sannan ina kira ga su kuma wannan hukumomi masu gudanar da wannan ilimi na da masu gudanar karatu masu zaman kansu su fahimci cewa ba mun zo mu tsangwama ma kowa daga cikin su bane. Abinda muke so, abinda an ce sayan nagari mai da kuɗi gida, so su ba da ilimi mai inganci yadda duk wanda yaron shi zo ya karatu a cikin makarantar nan tasu zai fahimci cewa eh, ya karantu. Sannan iyayensu za su bugun gaba da alfahari cewa kuɗinsu da suka ɗebe maimakon su yi wasu lalurori na gida suka biya domin ilimin 'ya'yansu, su ma wannan kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ba su yi asara ba. To don haka wannan muna kira gare su su ba mu haɗin kai. Idan akwai wani abu wanda suke ganin ya kulle musu kai ko kuma wanda suke ganin kamar zai matsar da su, sai su zo su same mu, mu zanna kamar yadda muka yi wa'ancan zama da muka yi daga baya, mu fahimci juna, mu yi gyara don mu san cewa muna yi ne domin ci gaban jihar mu da kuma ƙasar mu baki ɗaya.
Ƙarshen ƙarshe, duk da ka yi ta cikin Turanci, wace rawa takamamme ita ƙungiyar masu makarantu masu zaman kansu za ta taka cikin wannan aiki?
Rawar da muke so ta taka musamman shine ta zauna da 'ya'yanta, ta wayar musu da kansu, su fahimci manufa ta wannan gwamnati, su fahimci cewa duk abin da ya kamata a yi da su za mu iya tafiya. Abokan tafiya ne, ba mun zo mu ƙalla ba gaba ba ne, ba mun zo mu ci mutuncin kowa ba ne. Ta fahimtar da su cewa aiki ne wanda za mu yi na taimakon al'umma, na taimakon jiha, kuma da inganta ilimi a cikin wannan jiha. Idan suka samu wannan kyakkyawar fahimtar, to duk abin da ya kamata a yi na daidaita al'amura domin a yi abu akan tsari da doka, to zai kawo mana ci gaba a cikin al'umma ba tare da an samu wata tada jijiyar waya ba domin rashin fahimta. Muna son su bayar da kan mambobinsu, su ba mu haɗin kai, su ba mu goyon baya, kuma da yardar Allah in aka yi haka za mu samu ci gaban ilimi a jihar Zamfara ba tare da an zo ana muna dariya ba akan cewa mu ne na baya, kamar yadda abin da namu harafin mu na jihar muke cewa Z ɗin nan har yanzu mu ne. A'a, mun so ko da ake duba harafin mu Z ne, amma an ka zo ga ayyuka na ci gaba, ayyuka na more rayuwa, ashe mu ne a can sama, muna gaba ga kowa. Shine gurin mu kuma shine manufar mu insha Allah.
To Allah ya tabbatar da haka.